Sannan insha Allahu shi kuma wannan ɗaya sabulu da muka kawo muku, sabulu ne da yake buɗe tauraro, sabulu ne na farin jini, sabulu ne na samun kasuwa da samun manya-manyan jama'a da kuma rufin asiri. Sannan sabulu ne da yake baduhu layar ɓata da maganin bindiga insha Allahu. Ga wadda maƙiya suka sa shi gaba, maƙiyan nan wadda ya sani ne ko waɗanda bai sani ba, yake so Allah ya raba shi da sharrukan su, ya kuma kare shi daga dukkanin mummunan su'in su da dukkanin wasu abubuwa na makircin su, yake so Allah ya tsare shi, ya ɗaukaka shi, ya kuma buɗe hanyoyin arzikinsa. Idan mace ce ta rasa mijin aure, ko a'a kana tafiya akan hanyar da take da haɗarin gaske, kake so duk inda ka shiga Allah ya tsare ka. In mutum ya nuna ka da bindiga nan take ta fashe. Idan mutum ya zo zai yi wani abu a motar ka ko a gidanka ko a wani abu, Allah ya kafe shi, ya tsare shi, ya kasa zuwa ko ina. Ma'ana dai shi wannan sabulu sabulu ne na masu shiga daji, ko sabulu ne na waɗanda suke so su fasa maza. Allah ya sa sabulun nan ya je hannun ma'aikatanmu na gwamnati, musamman waɗanda suka shafi aikin tsaro, ko kuma manya-manyan mutanenmu wadda aka addaba a ƙauyuka ko a manyan garuruwa, ko waɗanda suke fargaba akan bindiga ko akan kibiya ko akan ƙarfe. Amma wannan sabulu ba mu bayar da shi don wani ya yi ma wani azzalumi da zai cutar da wani ba, ko 'yan kasuwa wadda kasuwarsu ta lalace, ko wadda yake so Allah ya hore masa ubangidansa, ko wanda yake neman wani matsayi da ya shafi takara, ko wanda yake neman wani minista ko ambasada, suna nema da mutane da yawa, yake so Allah ya bashi shi kaɗai, ya sa waɗannan su da kansu za su rigira su janye su bar maka wannan matsayin. Haka in wani level kake nema wanda ya shafi ranks, wanda ya shafi tsaro, to bi iznillahi ta'ala kowane irin appointment ake so a samu a gwada wannan sabulu. Wannan sabulu yadda ake amfanin shi, ana rubuta suratul Tauba ne kafa uku. Kafa na farko duk gurin aya za a rubuta ka'ifan ya tara kafa tarakat. Aya na biyu duk aya za a rubuta waradda Allahu lazina kafaru bi ghairi lam yanalu kara kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. A tafiya na uku idan za a yi shuɗi na maimaicin kowane aya za a rubuta wananin wazanin wananin wasabu. To haka ake rubuta. Bayan an yi rubutun nan za a samo wannan ƙasa guda uku. Za a samo ƙura ta babbar hanya. Lokacin da za a iba Allah za a ce yadda wannan hanya take tafiya, kowa ba wanda yake tsare kowa, jama'a kowa yana lamarin gaban shi. Allah kowa da inda ya nufa, wani yayi gabar, wani yayi yamma, wani yayi gida, wani yayi daji, wani yayi nema, wani ya neman gudun rashi, wani ya tafi ta'aziyya, wani ya tafi murnar haihuwa. Allah dukkanin abubuwan da ya shafi farin ciki, Allah da kowane irin nau'i mutum ya zo man ya taho na alheri zai zo gare ni, Allah ka kawo shi. Da kowane irin nau'i na sharri na hanya, Allah ka tsare ni. Sai a ebi ƙasar. To za a ebi ƙasar kabari, za a ce Allah yadda kowane mutum da Allah ya halitta sai ya tafi kabari, da wanda ya je da kyakkyawan aiki, da wanda ya zo da mummunan aiki, da wanda ya je a musulmi, da wanda ya je a kiristan, da wanda Allah ya rubuta mashi gida na jin daɗi na alfarma aljanna, da wanda Allah ya rubuta mashi na gida na wuta. Allah wadda duk ka halicci bayanka, Allah kada ka ba mu ɗaya daga cikin waɗannan mutane damar da wani mutum mahaluki wanda yake numfashi zai cutar da ni ko wanda baya numfashi. Allah yadda ka tsare waɗannan da suke cikin kabarurrukan ka, ba wanda ya san sirrin da yake tsakaninka da su sai kai sai su da abin ya samu. Allah ka tsare rayuwata, Allah ka sa wani mutum bai isa ya cutar da ni a hanya da bindiga ko da kaza ko da kaza ba. Ka faɗi nan ɗinka sai ka iba, sai ka ɗebo gurin birgimar jaki, ka ce Allah yadda jaki ya birgimar nan akan kabarurruka da gurare na bugire na nau'ika na jinnu inda suke zama, Allah ka raba ni da dukkanin sharri na jinnu da sharri na mutum. Sai ka ɗebo, sai ka je ka samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai sumar kasuwa, daga nan sai ƙaiƙashi, sai a zo haɗa su a dake, sai a zuba da wannan rubutun a kwaɓa. Shi ma ana amfani da wannan sabulu har zuwa ya ƙare. To daga lokacin da ka fara amfani da sabulun, za ka yi mamakin yadda manyan kuɗi za su shigo hannunka, za ka yi mamakin yadda maƙiyinka za su zo su risina su sunkuya a gabanka, za ka yi mamakin yadda waɗanda suke ƙulla maka sharrika da kansu za su zo suna faɗin mu muke maka kaza. Inda wata cuta da ta gagara wadda ta shafi virus ko wadda ta shafi paralysis ko wani abu, da Allah a gwada sabulu wanka da wannan sabulun. Kowane irin nau'i na cuta ne ko iska wadda suka ƙi kan gado, an yi an yi a rabu da su ko su daidaita sun ƙi daidaituwa, a gwada amfani da wannan sabulu insha Allah. Sai a sa turaren a kwaɓa, daga nan insha Allah sai a dinga wanka da shi. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10.
609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Da Allah wannan sabulu mun sa shi ga wanda yake da ɗan uwa masoyi a kusa ko a nesa wanda yake da damuwa irin waɗannan. Da Allah ka ciri sabulun nan ka bashi, Allah kaɗai ya san kai ma ɗimbin ladan da zaka samu. Kuma mun ba da wannan sabulu ga dukkanin waɗanda suke da tasha-tasha da suke sa na YouTube, ko waɗanda suke da gurub gurub wanda suke turawa, ko waɗanda suke da wani channel channel. Amma mu abin da za mu so, kar ka cire number mu, kar kuma ka tura ka ce sai an baka wani hadiya ko wani abu. Mu mun sa wannan sirri billahi domin Allah. Abin da muke buƙata ga duk wanda zai aikata wannan sirri ko zai nemi yadda yi, kuma kana iya taimakon wani in shi ba zai iya yi ba, amma dan Allah kai ka yi mishi yadda muka sa domin ya ga abin da muka faɗa a zahiri.